Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka ga ni'imar da kai mana ta musulunci da imani. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka da ka sa mu cin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na shaidawa babu wani abun bautawa din ya cancanta da cancanta a bauta din sai Allah subhanahu wataala shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya. Na shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka ga wannan annabi mai daraja da dukkan alayansa da dukkan sahabbansa da duk wanda suka biye masa da imani irin nasu har zuwa rana da Allah zai wa kowa hisabi. ‘Yan uwana musulmi, yau 11 ne ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, 9 ga watan 5, 2025. Har yanzu dai saƙo ne na huɗu kenan zuwa ga duk wani musulmi mara lafiya. Duk da a wannan saƙon mai lafiyan ma zai shigo. Shi saƙon na yau ga mara lafiya da ma wanda ike mai lafiyar, haramcin yin magani da abin da shari'a ta haramta, ko kuma zuwa gun bokaye da 'yan bori da makamantansu don neman magani ko don neman a dubuwa mutum wata biyan buƙata. Wannan shi sa aka ce yau mai lafiyan ma ya shigo. Allah kai mana muwafuka. Ya ce ya bayan Allah, ya ‘yan uwana musulmai, ku sani Allah subhanahu wata'ala ya fi halitta mu ne don mu kaɗaita shi ga bauta. Ku sani Allah tabaraka wata'ala ya fi halitta mu ne don mu bauta masa shi kaɗai. Ku sani ‘yan uwana musulmai, zaman da Allah yake da mu a wannan bayan duniyar, da duk abin da kuka ga Allah yana mana, yana fa mana ne don mu kaɗaita shi ga bauta, don mu bauta masa shi kaɗai. Sannan ya hana mu, ya gargaɗe mu kan mu shirka da shi, ya hana mu kan mu saba masa, a inda ya faɗa a ayoyi da yawa. Misali, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Manufar halitta ɗan adam da aljan ma kawai don su kaɗaita Allah ne ga bauta. Kamar dalilin da yasa Allah ya halitta ta mutum da aljan don su kaɗaita shi ga bauta shi kaɗai. Wannan shine dalilin. Kamar ka ce in ba dan Allah yana so a kaɗaita shi ga bauta ba zai halitta ba da mu har aljana. Ya ce wa'budullaha wala tushriku bi shay'a. Ku kaɗaita Allah ga bauta, in fa ka ku tarayya da shi a komai. Ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta, an gama hukunci, cewar kaffa ku kuskura ku bauta kowa in fa ba shi ba. Ya ce wa ma umiru illa li'abudullaha mukhlisina lahu din. Ba fa umarci mutane ba, kaf ɗin kafatanin halitta ba umarce su ba sai dan su bauta Allah shi kaɗai, su tsarkake addinin nan gare shi. Ya ce a wata ayar fa'budillaha mukhlishan lahu din. Kai ka kaɗaita Allah ga bauta kana mai tsarkake addinin gare shi shi kaɗai. Da ayoyi dai da yawa dukkan su na Alƙur'ani, wanda kowanne aya ta Alƙur'ani tana nuna Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai cancanci bauta, ba shi da abokin tarayya, da kuma nuna cewar Allah shi ne mamallakin komai, shi ne mahaliccin komai, shi ne mamallakin komai. Don haka ya bayan Allah, amfanarwa ko cutarwa a hannun Allah kaɗai take. Tun farko ka sani, duk wani abu da ya shafi magani yana da alaƙa da imani. Abin da ya shafi ka baka da lafiya za ka je kai magani, yana da alaƙa da imaninka da kai na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da haka sai ka gane cewar amfanarwa ko magani ko rashin magani a hannun Allah kaɗai yake. Ba wani makaluki da yake da ikon ya gushan maka da wata cuta in ba Allah subhanahu wata'ala ne ya so haka ba. Ba wani magani da isa in maka maganin wata cuta in ba Allah subhanahu wata'ala ne ya so haka ba. Dukkan lamari a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Kenan babu buƙatar ka nemi ka jingina da kowa ko ka dogara da kowa ko ka nemi wani yin magani da Allah bai halatta maka ba. Tun da ba mai maganin sai Allah. Ba ka da hujjar ka je yanzu ka dogara da wani maganin da Allah ya haramta maka ko annabinsa ya haramta maka. Ba ka da dalili. Allah shi kaɗai Shine kaɗai abun roƙa, shine kaɗai abun neman taimako, shine kaɗai abun fatan iyaye wata cuta ko iyaye wata damuwa ko iyaye wani tsanani ko ya gusar da wata damuwa ko wani kunci da aka shiga. Allah kaɗai mallaki wannan, ko annabi ko annabawa ba su mallaki wannan ba. Ita ko tafi ƙare. Allah kaɗai ya mallaki wannan. Ya faɗa, wa in yamsaska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya so da kai da wata illa ko cuta, sama da ƙasa ba mai yayi maka in ba shi ba. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Haka in ya so ka da wani alkhairi, sama da ƙasa ba wanda isa ya juyar da wani alkhairin a tattare da kai. Ya gaya mana labarin annabinsa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce shi wa iza maritu, in na yi rashin lafiya, fa huwa, shi Allah kadai, ya shafi da shi ke warkar da ni. Ya ce wa in yamsaska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ta nanatawa. Dan haka ƴan uwana musulmai, ba shakka an umarce mu da in ba mu da lafiya mai magani. Ba shakka an umarce mu da mu riko da wani sababi da zai sa da shari'a ta halatta, wanda zai ba mu dama mu samu sauƙi ko waraka ta wani magani. Wannan tabbas an umarce mu a hadisai da yawa. Misali, ga wani hadisi da Abu Dawud da waninsa suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ta dawo ibadallah, ya bayan Allah musulmai, ku yi magani. Fa inna Allah, ta dawo, fa inna Allah azza wa jal lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa ghayra da'in wahid, al-harb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi magani, lalle fa Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka bai ɗora wata cuta ba face sai da ya kawo maganinta, in ba cuta ɗaya ba, ita ce tsufa. Don haka ku ji tsoron Allah, ya ku taron ‘yan uwana musulmai, ku ji tsoron Allah, kada ku yi wani magani da shari'a ta ce da kukar ku yi na haram. Shari'ar Allah, Allah da manzon sun hana hani mai tsanani akan yin riko da wani magani ko sababi na waraka da shari'a ba ta yarda da shi ba. Ku ji tsoron Allah. Tare da haka kuma in ka je ka yi, wallahi ba zai amfane ka ba, ko kuma rashin sa ba zai ki maka magani ba. Duk abin da za ka yi magani na shari'a ba zai amfane ka ba yi maka magani. A duk abin da za ka yi magani da shi ne wanda shari'a ta haramta ba zai maka magani ba, kuma in ba ka yi ba, ba zai maka wata illa ba. In kaga ka je gun magani na haram, ka biya buƙata ta biya, an warke, barin a ce Allah yana so ya jarrabe ka. An je duk inda za a je na halal din, asibitocin Aminu Kano duk an je, an zo an ce a tafi a gu kaza da Allah ya haramta, sai aka je, sai aka yi sa'a, sai buƙata ta biya. To yanzu Allah yana so ya jarrabe ka, yana so ka halaka, mutane ma su gan ka su halaka ta sanadinka. A wane ko wance an kai ta ta warke, ba wahalar da ba a sha ba, ana kai ta kamar cire kaya. Na haka yanzu kowa ma sai ya tafi can. Yanzu kenan kai ka halaka, wasu kuma sun halaka ta hanyar ka, ka halaka da wasu ta hanyar ka. Kaga ka shiga bala'i miliyan da miliyan, ba goma da goma ba. Misali, rataya layu ko wata daga ko guru, mutum ilataya a jikinsa ko a rataya dabbobi don maganin miyagu ko kambun baka ko mayu ko maganin wata cuta da take kisa ko maganin wata cuta, wannan duk haramun ne, dogaro da wani Allah ne. Ya kai ɗan uwana musulmai, ya kai ɗan uwa musulmi, dan Allah tambaye kanka da kanka. Dan Allah, mai maganin mai zare zai maka wata ko kara ce wata igiya an yi kulle kulle a jiki? Dan Allah tambaye kanka da kanka. In baka da imani, iya amfani da hankalinka ka tambaye kanka da kanka, wani magani zare zai maka? Kana lambuka, mai zare zai maka na magani? Ko ka sa wani makankari, ko ka rataye wani tasa ko wata silba ko wani zobe, ko ka rataye wasu haruffa, shi ba larabci ba, shi ba abin nan ba, ko ka rataye wasu surkullai. Wallahi summa tallahi, na rantse maka da Allah, sannan na ƙara rantse maka da Allah, irin wani abu babu alkhairi a cikinsa, bal bil hasali ma sharri ne, halaka ce, barna ce a imaninka da hankalinka. Saurari ka ji faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ga wani mutum hannunsa ya sa Ya sa ya yi zo ya sa kambu na tasa a hannunsa wai da zumman magani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi bai wannan, sai ce misali ya ce saboda cutar lambuka ne. Sai Annabi ce cire ta, in zai ha fa innaka la tuziduka illa wahana, wannan abun ba abin da zai kara maka sai rauni. Fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahata abada, la ilaha illallah. Annabi ya ce da ka mutu kana ɗauke da wannan kambun har abada ba za ka samu babban rabo ba. Ma aflahata abada, har abada. Kamar da inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dole ila ta laya kada Allah ya tabbata masa da abin da yake so. Dole ila ta wani makankani kada Allah ya bashi sukuni ko ya bashi hutun abin da yake nema ta wannan sababin ciwon da ya sa wannan abin. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man allaka tamima faqad asharak, dole ila ya talaya yayi shirka, ko kambu ko guru yayi shirka. Wata rana jama'a sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne masa mubaya'a akan musulunci. Duk mutanen nan group ɗin da suka zo Annabi ya mubaya'a da kowa suka gaisa banda mutum ɗaya. Abokan tafiya suka ce ya Rasulullah, duk kai mubaya'a da mu ba kai da wannan ba. Sai ce a hannunsa ya sa daga, ya sa laya. Mutumin da yake ina da rabo sai cusa hannunsa ya tsinke ta iyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da shi. Sai ce ai man ta'allaka tamimatan faqad asharaka, duk wanda yake laya yayi shirka. Huzaifa babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya ji zai gaida wani mutum mara lafiya, sai yake shafa jikinsa. Ka san sunnar, don ba mu saba da irin wannan ba, sunnar in ka je gaida mara lafiya kana shafa jikinsa kada masa addu'a, Allahumma azhabil ba'sa rabbana washfu anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Ina ta shafa jikinsa ina masa addu'a, sai ya ji zare haka wani guru guru a jikinsa. Sai ya ce wannan fa, ya ce ai an mun tofi ne a jiki an kukkulle aka can daura. Ya ce cire shi. Ya ce wallahi da ka mutu na fuskanci da wannan a jikinka ko sallah ba zan maka ba. Bayan Allah sat ɗaura layu, malamai sun yi bayani, idan layar da aka sa ba alƙur'ani ba ne, ba sunan Allah ba ne, ba siffar Allah ba ce, kawai wani surkulle aka sa, wannan ƙan'an ba wata shakka shirka ce, kafirci ne. Idan ku abin da aka yi layar da shi alƙur'ani ne, ko sunan Allah ne, ko siffar Allah ne aka rubuta aka yi layar da shi, to shi ma dai an hana, saboda Annabi ta man ta'allaka tamimatan, laya kawai ice, bai ce ta alƙur'ani ko ba ta alƙur'ani ba. Sannan dan kada ma kar ka sa alƙur'ani dan a toshe kafar barna, kada wannan yau in wannan ina sa alƙur'ani, kai ƙur'ani ka sa, wani in ya ganka shi kuma sai je yi ta banza, ce ai wani ma ina sawa. Yasa sam ta ƙur'anin ma ba ce kowa isa ba. Sannan ƙur'ani in karata laya da shi zai yi za ka shiga ban ɗaki da shi, wata hajjar ma sai ta same ka yana jikin ka layar. Me kenan kai wa alƙur'anin Allah? Kai ma ba sai an gaya maka ba, ka wulaƙanta ƙur'anin Allah. Sannan shi kansa ƙur'ani ba don haka Allah ya saukar da shi ba, ba don ai guru da laya Allah ya saukar da alƙur'ani ba. Shahru Ramadan allazi unzila fil qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. An saukar da alƙur'ani dai zama shirya ga mutane, ai musu bayanin ƙarya da gaskiya, shine dalilin sauka alƙur'ani, ba don kai laya da shi ba. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa kasara. Mun saukar da alqur'ani na daga abun bayani abun da yake na waraka ga zuciya, waraka ga warakar shirka da take zuci, warakar shirka hasada, warakar garin kyashi, warakar menene cutar zuciya. Saboda haka ka sauka da alqur'ani, ba dan kai data da laya ba. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Duk dan waraka ta zuciya. In kai samu warakar zuciya da alqur'ani, ba za ka samu warakar gangan jiki. In dai ka samu warakar zuciya da alqur'ani, to warakar gangan jiki ta samu, ta ma gama.
Saboda haka manufa Alƙur'ani dan ai kula da shi. A wurin Allah ce kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatazakkaru ulul albab. Wani Alƙur'ani ne da muka saukar da shi, ji Allah tabaraka wa ta'ala, mai ma'abocin albarka, dan mutane su lura da bayanan ayoyin da ake a ciki, dan masu hankali su asu da abin da yake cikin sa, ba dan a sa ayi laya ba. Ku farka da kyau, ya tara ƴan uwana musulmai, ku sani yana daga shirka babba, babbar shirka mai haɗarin gaske, wacce in mutum yana kai Allah ba zai yafe masa ba, sai ya dawamar da shi a wuta, zuwa gun 'yan bokaye da masu sihiri da 'yan bori da makamantansu, a gasgata su don neman warakar magani ko don neman wata buƙata, ko don su duba maka wata buƙata. Za ka tsaya takara, zai su za ka yi ko ba za ka yi ba, ko don magani ko don wani makamansa. Saboda me? Saboda abubuwa da suka tattaru na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Misali, abin da ya tabbata a Muslim, man ata arrafan fas'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 laila. Duk wanda ije gun boka ya duba masa, to ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Wannan kaje ne ya gaya maka sai ka ƙi yadda, to ba za a karɓi sallarka ta kwana 40 ba. Ka je kai ya ce da kai, ai wannan takarar ba za ka ci ba, ko wannan cutar wane ne sa maka hannu akai, sai ka ce rabu da shi, mutumin banza, to ba za ka karɓi sallarka ta kwana 40 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bazzar ya ce laysa minna man tatayyara aw tatayyara la. Annabi ya ce baya tare da mu kwata kwata wanda yake canfi ko yake wa canfi. Ya ce autuka hana autuka hana la, baya tare da mu kwata kwata wanda yake bokanci ko ake masa bokancin, shi yake yi ko aje a duba masa. Annabi ya ce baya tare da mu, baya tare da mu. Ya ce au sahira au sihira lahu, baya tare da mu wanda yake zuwa gun yan yake yin sihiri ko ake zuwa a masa sihiri, ya ce baya tare da mu. Ya ce wa man ata kahina, duk wanda ije gun boka, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gasgata abin da ya gaya masa, faqad kafar bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kafirce abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan ya yadda da ije ice wannan cutar hannu aka sa masa, ice haba ni fa gaskiya, ya yadda kenan. To shi wannan ya kafirta. Ya je ya ce ba zai takara ba, izo ya ce da yan a jami'a ya ce na haƙura, ba zan takarar nan ba saboda bokansa ya ce ba zai ci ba. To wannan ya kafirta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar masa, aka saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. A hadisin da malamai huɗu suka fitar da Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahiran aw arrafan, man ata arrafan aw kahiran fasaddaqu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ije gun boka ko dai makamantansu ya yadda da abin da ya gaya masa, to hakika ya kafirta da abin da aka sauka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwana musulmi, ana bokanci, muna tsammanin zuwa gun bokanci abu ne mai sauƙi. Wallahi Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin zuwa gun bokaye abu ne mai sauƙi, wallahi babban lamari ne a gurin Allah. Wallahi za ka yi asarar imaninka, za ka yi asarar imaninka. Allah ya yi maka baiwa, ya maka ta goma shi da miliyan ta arziki, kana nuna Allah baka so, ka ɗauka ka je ka ce wane ya san gaibi, ka je ka ce duba maka. Ya haɗa ka fitina, ya ce su wane ne suka sa maka hannu, ina na gabar da gidanka ko gabar da rumfar kasuwarka ko a ofis ɗinka, ba ofis ɗinka yamma da ofis ɗinka, kujerarka yake so ya haɗa ku gaba da faɗa. Bayan Allah, zuwa gun bokai da makamantarsu da tambayarsu, malamai Allah ya saka musu da alkhairi su raba shi gida huɗu. Akwai wanda zai yi tambaye shi bai gaskata shi ba, wannan shine ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Akwai na biyu da zai je ya tambaye shi ya yadda ya gaskata shi, wannan kafirci ne mai raba mutum daga musulunci. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Saboda gaskata bokaye da makamantansu, yan bori, duk wannan irin group ɗin, duka wannan akan sai wasu san gaibi, to ƙaryata faɗin Allah ne da Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ka ce a sama da ƙasa, Allah ne ya ce da Annabi faɗa, sama da ƙasa ba wani masanin gaibi in ba Allah subhanahu wataala ba.
Yau kai ka ɗau ƙafa da ƙafa ka je ka ce i duba maka, i gano maka gaibi. Ina yadda ka da wannan ayar ta Alƙur'ani? Sai an gaya maka ma kai ka kafirta? In dai da baka sani ba ne, yanzu ka sani. In da kana da uzuri, yanzu baka da uzuri. Sama da ƙasa ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah ne kaɗai masanin gaibi, baya gaya kowa gaibinsa illa man tara min rasul. Kai kuma ba annabi ba ne. Sannan ga wancan hadisi, duk wanda ije gun boka yadda da abin da ya gaya masa, ya kafirce abin da aka sauka da na Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ije i tambaye shi dan i jaraba shi, in nuna mutane gaskiyarsa ko ƙaryarsa, ba dan yadda da maganinsa ba, wannan babu laifi. Babu laifi. Kana so ka tozarta shi ne, kana so mutane su gano shi, wannan malamai sun ce ba laifi. Haka na huɗu shine na ƙarshe, shi kuma wanda so kace ka tagayyara shi, ka nuna ƙarya ike, kana so a mutane su gano ba ƙarya ne, ba wani bokanci, duk jidi ne. To shi ma malamai sun ce babu laifi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Dan uwa musulmi, duk abin da kake so na kariya ko na magani, an yi bayanin kaɗan daga ciki a baya, kuma wasu abubuwan mun san ka san su a wasu guraren, ka je ka duba, ka tsaya ka riƙe su, wallahi sun ishe ka. Misali, za ka kwanta karanta Ayatul Kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a turo mai tsaro ya tsare ka. Ka karanta qul huwa, bi rabbil falaqi, bi rabbin nas. Ran nan muke cewa Ibn al-Qayyim ya ce buƙatar musulmi a wajen kula da karanta qul huwa da qul a'udhu ta fi buƙatar numfashi, ta fi buƙatar ci a gunsa, ta fi buƙatar sha, ta fi buƙatar tufar da zai sa. Domin in kana numfashi ba imani, mai amfanin sa? Amma in kana karanta waɗannan qul huwa da qul a'udhu, za su kare maka imaninka. In Allah da Allah zai kare maka imaninka, za a kare maka lafiyarka, za a kare maka mutuncinka, za a kare maka dukiyarka, za a kare maka iyalinka. Wai me kake nema? Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka karanta waɗannan da safe kafa uku, ya kafi ka kulle shi, ya isa maka komai. Allah zai isa maka komai, Allah ne zai shige maka gaba. Sai ka ce duk baka so. Wannan Allah, ayar Allah ce, Annabi ne ya faɗi haka. Sai ka ce kai duk baka so, ko kuma ka yi imani da Allah din, ka yi imani da Annabi, sai ka tafi kuma kana maganin da aka ce kar a yi, har ma ka tafi gun boka, ƙazamin banza, ƙazamin wofi. Kafi shi wayewa, kafi sanin ta kan duniyar, har ta kan lahira ma kafi sani. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Sau uku kadai Annabi ya ce in ka karanta, ya isa maka maganin komai. Duk wani masharranci ya isa maka, duk wani mahasadi ya isa maka, duk wani miyagu ya isa maka, duk wani mai dan ganin kyashi ya isar maka. Duk kace baka so, sai ka je wajen bokaye. Shi sa muka ce yau saƙon bai shafi kawai mara lafiya ba, ya shafi har mai lafiya. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah ya dace da mu bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare imanin mu da rahamarka. Allah ka tsare lafiyar mu bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatan mu da suka gabata, da al'umma musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, ka gafarta musu. Duk musulmin da yake bayan duniyar nan a yau ko a yanzu da yake da rai, Allah ka inganta rayuwarsa. In ka so mutuwar wani a cikinmu, Allah da rahamarka ka sa ƙarshen magana su zamo la ilaha illallah. Inda suke fama da musifu da rashin kwanciyar hankali musulmai, Allah ka kare mu. Allah mu ka kare musu, kuma Allah ka kawo musu ɗauki, ka kawo musu kwanciyar hankali bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka duk inda musulmi yake cikin wani halin kunci, ko ike cin wata tagayyara, ko ike cin wani kuntatawa daga wasu azzalumai, Allah ka kawo masa ɗauki da rahamarka. Allah muna roƙonka shugabanninmu, Allah ka sa musu jin tsoronka ta yadda za su riƙe al'ummar da ka ba su shugabanci bisa gaskiya da amana. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiya mu da suke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah dan rahamarka ka ƙara mana lafiya ta jin daɗin biyayya gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya zal jalali wal ikram. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala, akwai kamar yadda aka sani, Allah ya yi wa mahaifiyar sakatare na Izala na ƙaramar hukumar nan, kuma babban mai aikata alkhairi a wannan tafiya ta addini, Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa.
Allah subhanahu wataala ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna firdausi ce makomarta. Allah muna roƙonka ka sa kai albarka ga abin da ta bari. Rahmatka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka jibinci lamarinmu. Akwai yan uwa, akwai an shirya wata lacca da za a insha Allah tabaraka wa ta'ala gobe a masallacin Alai Sani Zangon Daura bayan magarba da isha. Ana sanar da kowa kuma ana gayyata kowa. Bayan sallar magarba akwai lacca da za a gabatar gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ana sanar da yan uwa da suke zuwa da yara, musamman masu fitsari, babu haƙƙi da na zuwa da yaro. Shi kansa yaro ba ko da yaro da aka ce ko a gida ba ko da yaro aka ce a fara koyawa sallah ba, sai wanda ya zama mumayyazi. Amma ƙananan yara ba su da haƙƙin a kasu masallaci yanzu, tunda an san abin da zai faru. Ko dai ba su fitsari ba, za su iya kawo wa masalla ta shaushi da rikicewa da sauransu, su kasa sa musu nutsuwa. Saboda haka ƴan uwa su yi haƙuri, yara su kula da yaran da suka fara zama mumayyazai, 'yan shekara 6 zuwa 5 zuwa 7, wannan a fara 7 ma annabi ya ce shi ca ma sai an kai 7. To wannan su za ka fara ɗauka matakin lallai kaga sun yi sallah. Amma ba ƙananan yara ina goya ba, wannan sai ka basu da uwar su ga tana sallah, su zo suna ƙetara mata tana karewa, wannan shine koya musu. Amma kai yanzu a lokacin da zuwa masallaci sai yaro ya kai kamar ɗan shekara 7, kaga ya fara hankali, ba zai fitsari a masallaci ba, zai zo ina gilma wa mutane sallah ba. Allah taimake mu. Ba da sallu wa sallimu ala fadl karkillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.